Sai ya ragu. Idan kai aiki na alkhairi, imanin sai ya karu. Saboda haka a Ramadan imanin ka ya karu, ya karu, ya karu, ya karu. Yanzu ko Ramadan ya tafi, abubuwan da suka tattara maka imanin sun tafi, ka zo baka yin su. Wataƙila cikin wayannan kwanakin a cikin ajalinka yake, kuma ka rage ayyukanka na alkhairi. Wannan rashin sanin yaushe za mu mutu, to wannan wani abu ne wanda ya kamata ka zamanto kullum kana bibiya, kana kiyo na me kenan, na dukkan ayyukan da kake na alkhairi domin neman kusanci da Allah subhanahu wataala. So da karatun Alƙur'ani da muka koya cikin Ramadan, mu ci gaba da shi. Haka wannan nafilar da ka koye ta a cikin Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin qiyamul layli ba, bai taɓa barin sallar dare ba a Ramadan ko kuma wajen Ramadan. Nana Aisha rawaito cikin hadisin take cewa bai taɓa barin sallah nawa ba kenan, raka'a 12, 13, a 13, 11. In an ce 11, banda raka'a biyu da ke bayan sallan isha'i a masallaci. In an ce 13, har da su. Annabi kowane lokaci yakan yi wa'annan salloli a cikin dare. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya gabe cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak. Watan da waɗansu ma waɗanda ba kai ba cikin sahabbanka wanda suka yi imani da kai suna mai kenan, su ma suna tsayuwa suna irin waɗannan salloli din. Su da yanzu ka koyo sallar tahajjudi, ka koyo sallar tarawih a cikin me, a cikin Ramadan. Me ya kamata kai yanzu? Abin da ya kamata ka tafi da wayannan sallolin a cikin sauran ranaku, a cikin sauran darurrukanka. Idan baka samu kullum zaka yi ba, akalla dai kada satin nan ya kare baka samu ka yi sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku ba. Ba wai sai dole ka tashi a ƙarfe 3n dare ko ƙarfe 2n dare ka yi wannan ba. Lokacin da ka kare dukkan sabgoginka, ka koma gida, ka ci abinci, kafin ka kwanta, in ba za ka iya tashi ba. Wannan ma lokaci ne wase, lokaci ne na dare, sallar dare ce. Yi abin da za ka iya yi, nafila raka'a biyu za ka yi, raka'a huɗu za ka yi, me za ka yi, yi ka kwanta. In Allah Ubangiji ya baka ikon tashi kafin sallan asubahi, ka samu damar da za ka yi sallah raka'a huɗu, raka'a biyu, kafin alfijir ya keto, sannan ka rufe da me, da wutarinka, kamar ka yi sallar dare ne. Watan ka rufe sallar ka ta isha'i cikin jam'i, sannan ka buɗe sallar ka ta asubahi cikin jam'i, sannan kuma ka samu dama ka yi waɗansu nafilfili a cikin waɗannan lokacin, to tamkar ka yi sallar dare ne. Saboda haka ya kamata a ci irin waɗannan abubuwa ɗin, kada mu bari Ramadan sai Ramadan, wannan kuskure ne.